Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Hakika, saboda girman da Alƙur'ani yake da shi, Allah Ta'ala da ya tashi sai rubuta Alƙur'ani a wani waje a Lauhul Mahfuz. Wuri ne na daban na musamman, shi kaɗai Alƙur'ani aka rubuta shi a wurin. Saboda tsananin girma da Alƙur'ani yake da shi, da aka tashi saukar da Alƙur'anin, sai aka saukar da shi a watan da ya fi kowane watanni alfarma, shi ne watan Ramadan. Saboda girman Alƙur'ani, da aka tashi saukar da shi a watan Ramadan, sai aka saukar da shi a daren da ya fi kowane dare alkhairi a duk duniya, shine daren Lailatul Qadr. Har ila yau ya isa ya nuna maka girman Alƙur'ani, mala'ikan da ya fi kowane mala'ika shine mala'ika Jibril, shine ya saukar da Alƙur'ani. Sannan da aka tashi saukar da Alƙur'anin, sai aka saukar da shi ga annabin da ya fi kowane annabi a duniya ga baki ɗaya. Kaf halittun Allah ba wanda ya kai girma da daraja da matsayi da ɗaukaka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar mashi da Alƙur'ani. Haka zalika, da aka tashi saukarwa wata al'umma da Alƙur'ani, sai aka zaɓi al'umman da tafi kowace al'umma alkhairi, ita ce al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya ku ‘yan uwa, duk mutumin da Allah ya taimake shi ya haddace Alƙur'ani, wallahi babu wani a cikin al'umma manzan Allah da ya kai shi daraja. Eh, a rayuwar duniya za a iya fin shi, a fi shi dukiya, a fi shi wani matsayi, a fi shi wani makami a duniya, amma a wajen Allah babu mutumin da yake da girma kamar wanda ya haddace Alƙur'ani yake aiki da shi. To saboda haka Alƙur'ani shine mafi girman ɗaukaka da Allah zai ba bawa. Duk ranar da aka ce ka karanta Alƙur'ani a ciki, babu ranar da ya fa kai wannan ranar alkhairi a rayuwanka. Duk ran da aka ce baka karanta Alƙur'ani ba, babu ranar da kai asara a rayuwa kamar wannan ranar. To saboda haka za mu ji a taƙaice nasiha akan mahimmancin haddan Alƙur'ani ga rayuwar musulmi. Alƙur'ani, kamar yadda muka ce, mala'ika Jibril ya sauko da shi, sai zama fa'asba afdalul mala'ika, sai zama shi ne fi kowane mala'ika. Ya sauka ga manzan Allah, manzan Allah ya fi kowane annabi, ya fi kowane manzo. Haka zalika Alƙur'ani ya sauka a watan Ramadan, watan Ramadan ya zama shine shugaban watanni. Ya sauka a daren Lailatul Qadar, daren Lailatul Qadar ya zama shine mafi alkhairin dare. Duk ranar da ka karanta Alƙur'ani shine mafi alkhairin rana a rayuwanka. Duk wanda Allah ya taimake shi ya haddace Alƙur'ani, to wallahi ya haddace saƙon Annabi Muhammad gabaki ɗaya. Duk risalar manzon Allah, abinda Allah ya saukar wa manzon Allah daga farko zuwa ƙarshe, ka san su gabaki ɗaya da izinin Allah. Saboda haka, a domin yin nasiha.